Barkanku da kallon tashar mu ta Yi da Kanka a wannan lokaci. A yau zan nuna muku yadda ake amfani da waɗannan kalolin, ko in ce launukan kwatalin wasa, wato slime, wajen haɗa ƙwallon rage gajiya mai kala daban-daban. Ga su nan kala guda huɗu na yi amfani da su, kuma na yi amfani da balan-balan da kuma robar ruwa. Ita balan-balan ɗin za ku ga cewa na yi amfani da ruwan fari, ko in ce wanda ba shi da kala. Sannan ga kwatalin wasan namu shi ma na yi amfani da wannan launin blue. Za ku ga cewa shi wannan kwatalin mai kauri ne sosai, ba kamar wanda aka saba gani ba, wanda in an ɗan matsa shi ma har ƙara yake yi kamar ƙarar tusa. Sannan ga kuma ruwan lemo, shi ma mun yi amfani da shi a wannan ƙwallo. Sannan sai ruwan hoda, shi ma ga shi nan duk dai iri ɗaya ne, kawai kalolinsu ne daban. Zan zuba su a cikin wannan roba. To ga shi nan gaba ɗaya na zuba su a cikin wannan roba daidai adadin da nake buƙata kenan. Sannan abu na gaba shine za a juye su a cikin wannan balan-balan. Za a saka bakin balan-balan ɗin a kan bakin robar ruwan tukuna, sai a mammatsa shi har sai ya shiga ciki gaba ɗaya. Amma kafin nan sai mun hura balan-balan ɗinmu tukunna kamar yadda na yi. To saboda kaurin shi wannan abu, saboda yana da kauri sosai, shigar abin sai an ɗan yi a hankali, yakan ɗan ɗau lokaci. A hankali za a ta matsawa, ana yi ana ɗan danna shi ciki, wanda ya shiga ana matse shi ya shiga ciki gaba ɗaya. A haka za a yi ta yi a hankali, dole sai an ɗan yi haƙuri tukunna har sai an kammala zubawa. To ga shi nan ina cikin matsawa ma har bakin balan-balan ɗin ya fashe. To na dai yanke hukuncin zan ajiye ita wannan balan-balan da bakin ta ya fashe, gwara a yi amfani da wata. Saboda haka zan matse abin a cikin kofi, sai dai kuma zai ɗau lokaci. Saboda haka zan bari sai zuwa anjima sai na ƙarasa matse shi. Yanzu bari mu yi amfani da wata sabuwar balan-balan ɗin, saboda kawai dama ina son nuna muku ne. To ga shi nan dai mun zuba har mun kusa ƙarasa zubawa, kuma har in kun kula za ku ga cewa launukan har sun fara fitowa a ciki. Ya ga su nan sun haɗa jikinsu gaba ɗaya, sun yi kyau, launi kala daban-daban ɗin. Abin da yana ɗan ɗaukar lokaci gaskiya, saboda dole sai an yi haƙuri ma tukunna. Kuma dole sai ana yi ana ɗan matsewa, in ya ɗan shiga sai a matse shi ya koma ciki, in ya shiga sai a ɗan matse shi ya koma ciki. Wannan zai ƙara sa abin yayi sauri.
To, gashi nan mun kammala zubawa, an ce sannu-sannu ba ta hana zuwa. Gashi mun kammala zuba kwatalin wasanmu, kuma ni dai a ra'ayina gaskiya ƙwallon ta fito yadda ake buƙata, ta yi kyau sosai. Ga launukan nan gaba ɗaya kowanne ya fito a zaman kanshi, kuma sai suka haɗu gaba ɗaya suka ba wa ƙwallon launi mai matuƙar kyau. Na so a ce ya ɗan fi haka girma, amma saboda wancan da na zuba a cikin balan-balan ɗin ta farko shi ya sa abin ya ragu, amma dai haka ɗin ma babu matsala. Ku je ɓangaren tsokaci ku faɗa mana ra'ayinku game da wannan ƙwallo. Da fatan kun ji daɗin bidiyon. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai anjima.